Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa biyar, sallallahu alaihi wasallam, ka ribace su, ka ganimance su. Annabi ya ce kafin kishiyoyinsu guda biyar su cin maka. Hayataka qabla mauti. Annabi ya ce rayuwarka kafin mutuwa. Duk abin da kake buƙata ka yi duniya da lahira, jarin shine rayuwar. Idan lecturing kake yi, in ka mutu ai ya kare. In albashi kake karɓa, in ka mutu ai ya kare. Duk abin da za ka yi a rayuwa, alkhairi ne ko sharri, ita dai rayuwar nan ita ce babban jari. Daga ran da ba ita, wannan abun ya tsaya. Annabi ya ce to ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Annabi ya ce sihataka qabla sakamik, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Kullum muna maimaitawa, wannan asibiti da yake bayan mu da kake gani, akwai wanda yake kwance a asibitin ya fi wata 3 ko bakin gate bai taka ba, yana ciki. Kai duk inda kake so ka je za ka je, wataƙila yadda kake zirga-zirgan ka shi ma da haka yake zirga-zirgansa. Annabi ya ce ka mori lafiyarka kafin rashin lafiya, ka yi amfani da dama ta lafiya. Annabi ya ce kafin rashin lafiya. Shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka yi amfani da dama na samartaka, ƙuruciya da kake da shi. Annabi ya ce kafin tsufa ya ce maka. Akwai abubuwa da dama wadda in shekaru sun shigo to wayon mutum ya kare. Shi yasa daga ran da aka ce maka babanka ya yi ritaya, to wayonsa ya kare. Yanzu ko ce mishi kai kana zuwa, yana jira ka zo. In kuna magana yana jira. Duk damammakin a lokacin kaso mafi yawa duka sun tafi. Yanzu kuma sai ku abin da kuka yi, ƙuruciyarka, ƙarfinka, duk damar da kake so ka yi amfani da ita a yanzu kana da shi. Ka yi karatu, kowane irin karatu kake so ka sa lafiyarka da ƙarfinka a duk abin da kake so ka saka. Akwai lokacin da ba zai yiwu ba. Faragaka qabla shugulik. Annabi ya ce ka yi amfani da faraga, dama na lokaci. Annabi ya ce kafin abubuwa su dabaibaye ka. Akwai lokacin da kana so ka yi abin da za ka yin, amma abubuwa sun sha kanka, ba zai yiwu ba. To tun ba su sha kanka ba, ka yi amfani da damarka. Gina ka qabla faqrik. Annabi ya ce wadatar ka kafin rashin wadata. Da yawa wurare a cikin Alkur'ani za ka ga mutane a gaba ga Allah suna ta roƙon damammaki. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da za ka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna ta ya Ubangiji, abasarna wa sami'na. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji. Duk abin da ake gaya mana, Allah yau mun ji, Allah yau mun gani. Farji'ina na amal salihan. Allah ka mai da mu, ka sake ba mu dama, za mu yi kyakkyawan aiki. Inna muqinun. Allah muna da yaƙini. Za a ba su dama? Kaga wannan maganganun duka na rashin amfani da waccar damar ce, yanzu suna nema a sake ba su dama. To irin waɗannan ayoyin suna nan da yawa a Ƙur'ani. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sanya hannayensa biyu a baki ranar alkiyama ya ciza. Ka san nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya a ciza. To na lahira hannaye biyu ake sa a ciza. Ya kulu, zai ce ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, nadama ta kai tona, ina ma da hanyar manzon Allah nabi, ina ma da sunna nabi. Wallahi duk ɗan bidi'a sai yayi wannan da na sani. Duk wanda ya kafirce ma Allah, ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi sai yayi wannan nadama. Ya wailata laitani lam attakid fulanan khalila, zai ce kai tona nadama ta, ina ma da ban riƙi ne a matsayin majibanci masoyi ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, gashi ya ɓadda ni daga tafarki bayan gaskiya ta zo mini. Duk waɗannan nadama ba za su yi amfani wa bawa ba. To ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka. Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda muka yi Ramadana tare da su bara, wadda yanzu ƙashinsu ya yi fari a kabari. Amin.